Ganin zan fara da Dr. Abubakar Sadiq Ahmad Fakai, babban mataimakin sakataren jam'iyyar ADC mai adawa a Najeriya. Honorable, ga alama jam'iyyar ku ta ADC ta fara samun gagarumin ci gaba a yanayin yadda siyasar Najeriya ke tafe, tunda a yau da muke gabatar da shirin nan, yau take Laraba, akwai 'yan majalisa na tarayya kusan guda huɗu waɗanda suka bar jam'iyyunsu zuwa jam'iyyar ADC mai adawa a Najeriya. Ga alama tafiyar taku ta fara armashi kafin zaɓukan 2027. Dokta, an ji 'yan majalisar da suka koma jam'iyyar ADC masu yawan gaske suna cewa babu shakka ya kamata shugaba Bola Tinubu ya zamana shi ya kamata ya zama abin koyi ga demokuraɗiyya a Najeriya. Bai kamata ya ci gaba da zama barazana ga demokuraɗiyya, ana takura ma 'yan adawa, ana haifar da tashe-tashen hankula da rikice-rikicen gida a cikin jam'iyyun adawa a Najeriya ba. Dokta, koya kuka ji da wannan bayani da 'yan majalisa da ke ƙarƙashin jam'iyyar ku ta ADC suka gabatar a Abuja, Najeriya?
Alhamdulillah, Malam Sadiq. Da farko dai muna wa Allah godiya wanda cikin ikon shi da shi yake ƙara ba jam'iyyar ADC nasara, yake ƙara mata goyon baya ta kai matakin da take yanzu, wanda ita ce babban jam'iyya ta adawa cikin ƙasar nan. Kuma take da membobi masu rinjaye karo na biyu, wanda su suke da leading na opposition members na jam'iyya cikin National Assembly, ko zauren dattawa da kuma zauren majalisar wakilai. Tana tabbatar maka kiran da 'yan majalisa suka yi kan shugaban kasa ya sake ma jam'iyyun adawa mara masu shari kamar jam'iyyar ADC. Wanda sanin kowa ne shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu na yanzu yana cikin wanda suka yi gwagwarmaya lokacin sayar da adawa a ƙasar nan. To abin ya daina ba duk wani ɗan siyasa mamaki a ce yau shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu yake tsoron adawa ta siyasar Najeriya. Wannan ba tsari ba ne mai kyau. Yau duk abin da aka kafa wanda babu competition daga cikin abin nan, ba za ka samu mai kyau ba. Yau ko kasuwanci ake, za ka ana ba mutane zaɓa su kallon me yafi. Shi zai sa waɗanda ke da madafan iko za su jajirce su yi abin da ya kamata. Wanda ka san cewa in baka yi abin da ya kamata ba, mutane suna da zaɓi da su nema hanyar da za ta fitar da su. To abin yana ba mu mamaki wanda shugaban ƙasa ne yake kallo ƙarƙashin mulkin shi, ƙarƙashin jagorancin shi ake abubuwan da ake yi. In ka diba jam'iyyar adawa ta PDP wadda ta zanda, sai da aka yi haifin mata matsala da ta kai matsala ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na yana shugabancin ƙasa. Labour Party, NNPP wadda Kwankwaso ya zanda ita, da majority na duk wasu wannan jam'iyyar da ke da alama za su yi ƙarfi. Sai da aka zo aka haifar musu matsala ciki. So kuma bugu da ƙari, jam'iyyar ADC ta haɗaka wanda duk tsarin da ya kamata a bi na doka aka bi, aka zo aka yarda da cewa za a yi cikin jam'iyyar ADC. Yau an wayi gari ita ake ƙoƙari a kawo matsala. Ko matsalar nan ba abun mamaki ba. Akwai ran da babban mai ba shugaban ƙasa shawara ta daga social media. Wannan yaron da yake jayayya shi wannan Nafi'u kan yi kama jam'iyyar matsala, yake posting hoton shi da page shi. Wannan ya ƙara nuna cewa gwamnati tana da hannu tukuru kan abin da yake faruwa da jam'iyyar ADC. Kuma yana baka tabbaci kiran da 'yan majalisa suka yi mata bara sun yi daidai, kuma sun yi kira kan gaba ga abin da ya kamata. Kuma za mu ƙara kira babban murya kan kashe adawa cikin tafiyar siyasar Najeriya ba da iri ba ne ga Najeriya. Duk wanda yake ba shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shawara kan cewa a kashe adawa, to ba za ta yi ba. Najeriya ba Lagos ba ce. In suna tunanin sun samu salon mulkin da suke lokacin da suka yi Lagos, Najeriya ba Lagos ba ce. Najeriya ƙasa ce da suke sama da mutum miliyan 200 da wani abu kai. So ba za ka tunanin cewa kamar karyanka ko ba gaba abin da ke so kuma dole shi zai yi ba. Dole a yi siyasa, kuma dole a samu opposition, kuma dole a ba 'yan Najeriya dama su samu option ɗinsu insha Allah.